Babun nahyi anil bukhli wash-shuhi, wannan dan kadan ne sai yasa zan karasa shi. Babun nahyi anil bukhli wash-shuhi, babun da yake hani dangane da rowa da kuma kwadayi. Lafazin al-bukhl yana nufin rowa, lafazin ash-shuhu kwadayi ko rowa din hade da kwadayi. Al-bukhl rowa ita kadai ba kwadayi, ash-shuhu ga rowa kuma ga kwadayin na wani. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Wa amma man bakhila, amma dukan wanda ya rowa ya hana haƙƙin Allah da ya wajabta a kansa, wastaghna ya wadatu da duniya baya tunanin lahira, ya wadatu da dukiyarsa baya tunanin Ubangiji, ya wadatu da kansa shi, wa kazzaba bil husna kuma ya ƙaryata kalmar shahada ita ce al husna din, fasanu yassiruhu lil usra, to lalle da sannu za mu sauƙaƙe masa shiga gidan wahala, ita ce gidan wuta, Allah tsare. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi komai ba idan ya gangara maramin halaka, dukiya ba za ta yi amfani ba. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, dukkan wanda ya yaki kwaɗayin zuciyarsa to irin waɗannan su ne masu rabauta a gobe kiyama. Kowace zuciya tana da kwaɗayi, sai dai mutum ya yaki kwaɗayin zuciyarsa. In mutum bai jure ba zai wahala, amma in mutum ya jure sai abin ya zo ya wuce. Dan abin da kai kana haɗe yawo ka gan shi, to idan ka daure ka dore ka kawar da kai ƙasar da kai aka yi minti 5 sai ka ji yawon ya daina gudana. Amma in ka zara ido wallahi ba za ka daina haɗe yawo ba. Amma da ka gan shi ka kawar da kai, wanda sai ka huta, kowa ma ya huta, to sai ka tsare mutuncinka. Amma matuƙar za ka yi sa ido ka yi zalama to kana cikin wahala. Allah tsare. Wa amma al-ahadisu fa taqaddamat jumlatan minha fil bab as-sabiq, amma hadisan da ya kamata a ce sun shiga wannan babin, yo ai wani adadi nasu sun riga sun gabata a babin da ya wuce. Amma ga ɗaya, wa an Jabirin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga Jabir dan Abdullahi Allah shi kare da a gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawm al-qiyamah. Ku kiyaye zalunci, domin zalunci duhu ne bayan duhu a ranar tashin kiyama. Wato zalunci, ka zalunci wani game da dukiyarsa ko mutuncinsa ko abin ɗinsa, ko kai ka zalunci kanka ta hanyar sakaci da wani wajibi da Allah ya dora maka, ko kuma ta hanyar wato ka zakke ma wani haramun da Allah ya haramta maka, duk wannan zalunci. To wannan ko duhu ke jawo wa mutum a ranar tashin kiyama. Wattaqu shuhha, ku kiyayi kwadayi, fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum, kwadayi ne ya halakar da waɗanda suke kafin ku a da. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, ya ɗaura su akan zubar da jininsu, wastahallu maharimahum, kuma suka haramta dangin suka halatta dangin ababen da Allah ya haramta musu. Kwaɗayi ne yake jawo kaga ana zubar da jini, kwaɗayi ne ke jawo wani ya kashe wani. Da kowa zai haɗe kwaɗayinsa da ba abin da zai faru. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To ina ga ya jama'a sai mu dakata a haka. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Me kuke cewa? Wanda ya yaki son zuciyarsa, wanda ya kiyaye son zuciyarsa ko ya yaki son zuciyarsa ko kwaɗayin zuciyarsa, shuha nafsihi kenan, fa ulaika humul muflihun. Ko wanda aka nesantar daga kwaɗayin zuciyarsa, wanda aka kare shi daga kwaɗayin zuciyarsa, ya samu wuƙaya na kwaɗayin zuciyarsa. Domin in ma ya yaki son zuciyarsa da kansa, ai ba da kansa ba ne, tawfiqin Ubangiji. Idan kuma ka ce an yi masa tawfiki, kuma da Allah da ya masa tawfiki, wallahu a'lam. To ya ce bai san karfasa ba, dan duk ba da san karfasa nan.
Karfata ne.
Karfata. Ka fahimta zu? Ta gaba. Domin lafazin katif din abin da yake nufi kenan, ta gaba. Na'am.
Dangane da maganar maroƙa, wasu suna ɗauka sun dame su kuma kuɗin
Ai to, Allahu alam. Wannan kasan dai naci idan aka nacewa mutum wani lokacin sai rasa yadda zai yi, sai ya bayar.
Amma dai mafi kyau dai mutum ya kaucewa abin. Dan ba su din ne ina ganin daurewa abin gindi ne. Ka san yau an yi rikici wani ɗaura aure da aka yi wa Usman bin Affan. Na tashi na tafi, sai muna tare da yan hizba. Wani maroki ya bi ni sai yake tun daga cikin masallaci yake yi. Sai kawai wani ɗan hizba ya ɗauki ƙasa ya sa masa a fuska. Wallahi tallahi a baki ma kusan shi ya sa masa. Wallahi tallahi. To fa nan ne aka yi ta da ne dai ta bashi haƙuri cewa dai ba zai taɓa fahimtar cewa hadisin annabi ba ne ba shi. Shi dan hizban kaga yana ganin bare dabbaka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To an yi ta sosai da sosai kam, amma dai daga ƙarshe dai an warware matsalar. Shi dai ya ce ya ƙyale shi ne saboda ni, ba da haka ba da sai an yi bala'i da shi. To wallahi dai wannan maroka dai kan ya kamata a rage su. Akwai tambayar? Na'am. A ba wannan tsohuwar magana kuma kai ba ka fahimta ba, ka nemi ƙasar na jiya. Na'am.
Malam, akwai wa'azi da ya gabata magana akan irin abubuwa da ake sa a masallaci
Eh. Abubuwa da ake mai?
sa na wanda ba wa'azi ba.
Eh.
Nake ganin kamar wannan
Ah, shi ya sha mana sauran masallatai? A'a, mas'uliya ta ce? Sai ka neme su. Ba mas'uliya ta bace ba, mas'uliya ta ce ita ce in faɗa mutane gaskiya. Amma zan tilasta mutane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya masa fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ka faɗakar, kai aikin ka shine faɗakarwa, amma ba za ka iya tirsasa mutane ƙarfi da yaji ba. Ya danganci kowa gurgurdan yadda ya samu kana'a a zuciyarsa ne ya aiki da abin da ya ji a wajen karatu. Amma dole ne kai ka faɗa abin da yake wato shine gaskiya, ka faɗa mutane. Kada son ka da su ya sa ka ɓoye musu wani abu. Don idan ka ɓoye mutane gaskiya ba ka faɗa musu, to ba ka san su, ƙarya kake. Yana daga cikin kuma mizar karatu ya uwa musulmi shine ka yi farin ciki idan ka ji Allah ya arzuta ka da malamin da zai riƙa faɗa maka abin da kake so da wanda baka so. Ka yi bakin ciki in ka samu kanka a gaban malamin da duk abin da kake so shi yake faɗa. Wannan ba riba bace ba. Ya kamata ka samu kanka wajen wanda zai faɗa abin da kake so da wanda baka so. To a nan gurin sanka ko rashin sanka ba shine matsalar ba. Babban abin da ya kamata ka yi izina da shi, abin nan da ya faɗa ƙarya ne ko gaskiya, daidai ne ko kuskure ne. Ina son abin, bari in je in yi dan ina so. Ba na son abin, ba zan yi ba. To wannan ba karatu ka zo ba. Ba na son abin, me dalilin da yasa aka ce kaza? Dalili kaza na shari'a ne yasa sai in dawo ina son wannan abin tun da shari'a ta ce. Ina kin abin, shari'a ta ce a so shi. Ina son abin, shari'a ta ce a bar shi, sai in nisance shi. To amma da yawa daga cikin yan uwa masu zuwa karatu waɗansu ba sa lura da wannan. Waɗansu ba sa lura da wannan. Ribar karatu shine malami ya faɗa maka abin da yayi imanin shine gaskiya ne. Wani mai hikima ke cewa kar ka faɗa mutane abin da za su yarda. A'a, faɗa musu abin da kai imani cewa shine gaskiya. Su yadda ko kasa yadda, wannan kai kuma ba aikin ka ba ne ba. Wannan aikin Ubangiji subhanahu wataala ne. Shi ne ke cusa gamsuwa a cikin zukatan wanda ya so cikin bayansa. Sannan ba lallai mutane su gamsu yau, kila sai gobe, kila sai jibi, kila sai gata. Ina fata an fahimta. Wato dukan faɗi wannan saboda yaso da dama za ka samu mutum yana zuwa karatu, yana zuwa karatu, amma wani lokaci sai ka faɗa abu wanda bai masa daɗi ba. To baya iya koye bai masa daɗi ɗin nan ba, sai ya faɗa maka ko ya faɗa wani, kuma sannan kuma magana za ta dawo wurinka. Ina fata mun fahimta. Akwai wani lokaci da na yi wata magana, wani ba ta yi masa daɗi ba, yana cikin masu zuwa karatu. Wato wasiƙar da ya rubuto mun, wanda yake shine ƙarshen makiyina a duniya, wanda bai taɓa sani na, wanda bai taɓa so na ba, in yayi wannan to shine ƙarshen abin da zai rubuta. To sai ne bi shi a hankali ne ta bashi ansa, muna ta extension ni da shi.
Har Ubangiji ta Allah taimake ni na gano wane ne shi kuma shi wane ne. Wai sai ke cewa ai kullum muna wajen karatu, muna sahun gaba a wajen karatu. Kaga wannan kasancewa su a sahun gaba karatu bai masa amfani ba. Ni a iyakacin tunani na ce to kuma dan kawai kana zuwa sahun gaba a wajen karatu, ina ruwa na da kana zuwa yanzu kai dan zan faɗo wata aya ko zan ja wani hadisi sai na haka na duba ga waye ya zo waye bai zo ba, karan bata wani rai, ba abin da ya dame ni da wannan. Billahi lazi ban taɓa tunanin wai dan zan faɗo wani abu ran wani zai ɓaci ba, wannan tunanin a cikin zuciyata. Duk wanda ka ga ransa ya ɓaci ba da niyya ta ba ne ransa ya ɓaci, dace ne akai ransa ya ɓaci. Wanda ya ji daɗi ban taho a gida da niyyar ya ji daɗi ba, dace ne akai ransa ya ji daɗi, ba abin da ya shafi ni ba game da wannan. Ya zuciya kare zuciya ne bai dame ni ba. Ba wai sai nake lalle ka an ga to yau wani yana nan to dan baban hankali, a wani kuma yau baya nan to gura buɗe wuta, ba haka ake ba. Kuma ba na zai ji kasa ko ba haka ba. To wai wani sai ya riƙa ganin cewa wato matsalar shi ne. Na tambaye shi nace tsakaninka da Allah, irin takardar nan da ka rubuto min a matsayina na wanda kace ka kai lokaci kaza, wata kaza ko shekara kaza kana amfanuwa da karatu, kuma na faɗa abu guda ɗaya wanda shine bai maka daɗi ba cikin tsawon wannan shekarun, har ka rubuto min wannan takardar da cin mutunci na ƙarshe. Idan da ni uban gidanka ne a kasuwa ne maka laifi, zaka iya ƙarfin hali kai min wannan? Ko ni senior officer ɗinka ne a ma'aikatar da kake aiki ne maka wannan, zaka iya ƙarfin halin da zaka rubuta min wannan? Ma'ana da shugabanka na kasuwa da shugabanka na masallaci da shugabanka na wurin aiki, wato shi shugaban kasuwa da na wurin aiki duk sun fi kima sama da shugabanka na masallaci. Da mai turba ka akan hanyar da zaka ci abinci, ka yi riga, ka yi sutura, ka yi agogo, da mai turba ka akan hanyar da zaka ansa tambayar kabari ka shiga aljanna, ma'ana waɗancan sun fi kima. To haka dai muka rabu ba tare da sakamako ba. Irin wannan kuma yana maimaituwa lokaci bayan lokaci. Kana nan kana cikin tafiya, sai an zo kan karatun, kai ba da niyya ba, kai baka sani ba, baka san ma zai zo ko ba zai zo ba. Yanzu a nan gurin ni in zan zo nakan yi ƙoƙarin in ce muku ba zan zo ba. Wani ba zai zo karatu wannan zai faɗa min cewa ba zai zo ba yau. In har aka yi rashin sa'a tafiya ta zo mun ko rashin lafiya ta hana ni zuwa, in na zo a cikin karatu sati mai zuwa zan ba da uzuri in ba da haƙuri, da Allah ya haƙuri sati da ya wuce ban zo ba saboda kaza. Wani idan ya tafi sai ya je dawo, ni kuma zai zo bani haƙuri ya ce da Allah kai haƙuri malam ban zo ba nan. Wanda bai zo da littafi ba ya tafi zuwa faɗa mu. Ina ganin waɗannan ababai duk mu riƙa kallon su da siga ta abu, mu riƙa kallon su da siga ta mutuntawa. Kana mutunta karatu da mai yin karatun ne gwargwadon yadda kake mutunta shi karatun na menene. Bai kamata ba a ce wanda yake karatu na boko yana mutunta malamin da yake karantar da shi mathematics ko physics ko English ko biology, kai baka karanta wanda kake karatun fiqh ko hadisi ko tafsiri ko abin nan a wajen su, ma'ana bai da kima a wajen ka. Kai so kake kullum ya faɗa ma abin da kake so. Wannan ba daidai ba ne ba cikin addini. In ko har mutum zai zama abin da zai faɗa mutane shine wanda suke so, ba zan tsaya nan gurin ba ai. Sai ka fada ta gwamnoni da ta sarakuna, kai ta faɗin abin da ake so, ga inda zaka faɗa ka samu kuɗi. Sai ka tsaya kawai ka faɗa talaka dan uwanka abin da yake so wanda ba ko kubar zai baka. Billahi lazi in dai zan faɗa mutum abin da yake so ba a nan zan tsaya ba, wani wurin zan tafi kuma naɗi zan yi, kuma in samu muridai masu riƙe irin ya ta tafiya. Sai ka je ka samu kuɗin ka idan wannan kake so, kuma amma ka san baka da kiyama. Duk wanda ya wannan ya san malahu fil akhirati min khalaq, ba da rabo a lahira. To har kawai waɗancan ban su tsoron su ba, kai kawai sai zuwa tsoron ka. Wai dan kar ka yi fushi ka daina karatu, yau dan ka daina zuwa sai ni ka cuta. Ba wata mota bace ba ta zan gane yau adadin ya ragu, gobe adadin ya karu, yau na yi over dan haka akwai ƙarin kuɗi, wata rana ko ban yi overload ba dan haka. Ba haka ba ne ba. Mu kimanta abin da muke karanta na karatu. Bai kamata mu ba da lokacin mu awa ɗaya, awa ɗaya da rabi mu baro dukkan harkokin mu. Allah ya mana gamdakatar ya tsame mu daga cikin waɗansu ƴan uwanmu, yayyen mu, kannan mu, abokanan mu wanda su ba haka suke ba. Har yanzu suna cikin ɗimuwa, amma ko mu ɗauka cewa wannan abin baya da kima a wajen mu, to wannan kuma hasara ce. Hasara ce ba kankanuwar hasara. Amma dai abin da nake so ku gane shi ne, aikin mai wa'azi shine faɗa mutane gaskiya kuma kar ya musu kwane-kwane. Aikinsa na gaba shine ya ƙoƙarin faɗin gaskiya da dalilanta da shari'a. Baya nufin munanawa. Wannan baya nufin ba zai kuskure ba wajen uslubi, wajen approach. Dan adam ne shi.
Zafi ko sanyi, taron jama'a ko rashin taron su, rugumutsin abin da ke kanka wanda ka karanto kake so ka faɗa, duk yana da tasiri wajen abin da harshen ka zai furta. Iso nawa zaka furta abin da ba shi kake nufi ba, sai ka ji ƙasar, sai ka ji me yasa ka faɗi kaza. Wannan rugumutsin zaka lura da shi. Wannan kuma sai kai wa mutum uzuri akan wannan. Magana da mutum dubu dubu ɗaya da wani abu lokaci guda ba ta daidai da mutum magana ɗaya kai da shi gashi kai da shi a ɗaki, ba haka take ba. Sannan wani lokacin fa kana kan hanyar zaka zo wajen karatu, a hanya wani abu na iya faruwa ya dawa maka lissafi yayi tasiri akan karatunka. Yana faruwa ya so da dama. A hanya ko ne ya bugo maka waya, ko ne ya rubuto maka text, ko ne ya zo maka overtaking, ko ne ya zo buga ma, ko ka buga wani, ko ka ga wani, sai ya tasiri wajen ka taho da abin a kulla a ranka, ya dama maka lissafin ka gaba ɗaya. Da irin wannan na faruwa. Don haka ya kamata wanda take karanta da ku riƙa bashi uzuri gurgurdan yadda za ku iya. Na'am. Me hukuncin saye da sayar da ruwan alwala bayan an yi kiran sallan ƙarshe na ranar Juma'a? Bai halatta ba. Da aka ce wazarul bai, ai duk ɗaya ne, komai da komai, ai ba a ce banda sayar da ruwa. Sannan kun san shi sayar da ruwa akwai matsala ba. Shi kanshi sayar da sai wallahi akwai magana ƙwarai da gaske. Sayar da ruwa ba akwai magana akan ta ba. Shin ya halatta mutum ya sayar da ruwa? Ruwa kawai muke magana, ya halatta ya sayar da ruwa? Ruwa kawai muke ce. Ruwa da iska dukan su ruhin rayuwa ne. Ya halatta mutum ya sayar da iska? Ina bin ku bashi, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah ba tattauna wannan matsala. Dan fadlu ma manzo Allah ya nassi akai, ba shi halatta mutum ya hana mutane fadlu ma. Fadlu ma shine rara na ruwa wanda ya karu akan buƙatar ka, sai wani ya zo yana so. Bai halatta baka hana shi, bai halatta ba ko ka ce sai ka sayar masa. To amma kila masu sayar da ruwa yanzu tawilin da za su yi shine sun je sun ɗauko shi daga nesa, babu shi a kusa, ko sun zuba shi a cikin mazubi, babu shi a kaza, ko an sa shi a cikin leda, an sa shi a cikin kankara ya yi sanyi. Wannan kila shine tawilin da zai bayar da damar halacci. Amma dai ruwa haka, wallahi akwai magana sosai da sosai. Ma dai ƙarin bayani wata rana tun da yanzu mun buɗe ƙofar, amma dai mu haƙura da ɗan abin da muka ji yanzu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه.